Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya jinkirta mana rayuwarmu ya kawo mu wannan rana ta Juma'a kuma muka yi sallah, alhamdulillahi, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Hudubar mu ta yau akan hatsarin barna a bayan ƙasa, ma'ana fasadi a bayan ƙasa, irin abubuwa da suke faruwa da kuma menene yin barnan da shiru a kansa yake haifarwa. Yanzu za ka ga abubuwa da suke faruwa wanda sun saba ma addinin musulunci, sun saba ma shari'a, sun saba da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amma kuma musulmi ne suke aikata su. To barna ta kowane nau'i, ta kowane ɓangare, barna a siyasance, barna a tattalin arzikin ƙasa, barna a abin da ya shafi ɗabi'u da halayyar mutane, barna abin da ya shafi shaye-shaye da kashe-kashe da sauransu, wayannan duka barna ne a bayan ƙasa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ko ya nuna mana cewa sakamakon abin da ake yi ɗin nan shi ya haifar da halin da ake cikin nan. Ma'ana sai mu ce daga cikin illolin barna, fasadi a bayan ƙasa shine halin da al'umma ta shiga yanzu. Kowa kuka yake yi, kowa kuka yake yi, wanda yake da shi ma bayi da kwanciyar hankali, wanda kuma bayi da shi, wanda yake da shi shi kansa bayi da kwanciyar hankali, wanda bayi da shi yana cikin halin ni'yasu. To Allah madaukakin sarki ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Barna da ya bayyana a bayan ƙasa da abin da ake ciki na hali na ƙuncin rayuwa da wahalhalu da sauransu, saboda sakamakon abin da mutane suka aikata da hannayensu, su suka jawo wa kansu kenan. Kuma ya yi haka ne don ya ɗanɗana musu azaba na sakamakon abin da suka aikata ɗin, ko za su dawo cikin hayyacinsu su koma su bi Allah. To kaga idan aka koma aka bi Allah, to Allah kuma sai ya canza mutane, ya sake dawo da su cikin ni'imar da da suka kasance suna yi kai a lokacin da suke masa biyayya. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane yanayin da suke ciki har sai in sun canza wannan yanayi da kawo kansu. In suna cikin ni'ima, Allah ba zai taɓa canza musu ba sai sun koma barna. To sai Allah ya canza musu ni'iman da kuma azaba da wahala da kunci da waye da sauransu. To wayannan abubuwan duka suna cikin Alƙur'ani, suna cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam na jan hankali mu dawo mu bi Allah. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya juya wa wannan alƙur'anin baya, alƙur'anin nan umarni da hani ne a ciki, dokoki ne a ciki Allah ya sanya, wanda idan al'umma suka bi za su zauna lafiya, za su samu kwanciyar hankali, za su samu jin daɗi, za su samu ni'imomi, za su samu albarka da sauransu. Amma duk wanda ya juya, sai Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, zai gamu da ƙuncin rayuwa. To yanzu mutane sun gamu da ƙuncin rayuwa ko ba su gamu da shi ba? Idan suna cikin ƙuncin rayuwa, me ya jawo shi? Sai mu ce saboda sun juya ma Allah baya, sun juya ma alƙur'aninsa, sun juya ma addininsa, suna ganin wayonsu, ƙarfinsu, iliminsu, kuɗinsu, mulkinsu ya ishe su. Shi kuma Allah sai ya jarrabi mutane da wannan yanayi da suke ciki. Kuma Allah ya gaya mana cewa Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da a ce mutanen alƙarya sun yi imani kuma sun ji tsoron Allah, suna bin dokokinsa sau da ƙafa, ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa. To me yasa Allah bai buɗe albarkatun ba? Me yasa ya rufe? Kaga wancan sharaɗin amanu wattaqau, sai mu koma mu duba mu gani cewa shin imanin mu da kuma tsoron Allah mu ya kai Allah ya buɗe mana albarkatunsa kuma bai buɗe ba? Kaga cewa shi Allah baya saba alkawari, da an yi da ya yi. To ashe idan har ba a ga albarkan ba, ashe kuma ba a cika sharaɗin da ya bayar ba. A wannan gaban yana da kyau na yi wata magana. Yau da safe na karanta, na ga wani musulmi ne kuma yana magana yake cewa wai gidajen karuwai da giya, gidajen giya da gwamnatin jihar Gombe take rusa yanzu da ƙoƙarin hana ɓarna a bayan ƙasa, ya ce wai ai demokuraɗiyya ta ba wa kowa dama ya faɗi abin da ya ga dama kuma ya aikata abin da yake so. Na tabbata saboda gidansa baya kusa da wani gidan karuwai ko gidajen giya ne. Da gidansa yana kusa da ɗaya daga cikin wuraren da aka rusa, da sujudu sukuru zai yi, saboda yadda suke barna a fili, sannan kuma suke lalata 'ya'yan mutane, su koya musu shaye-shaye, su koya musu fasadi, su koya musu sata, su koya musu kisa, su koya musu kaza. Da a ce 'ya'yansa suna kusa da wannan gidan, suna maƙwabtaka da wasu, da zai gane cewa abun farin ciki ne. Kuma mu wannan magana da muke yi na ɓarna, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Duk wanda ya ga wani ɓarna, mummunan abu, to ya canja shi da hannunsa. Kullum ana faɗa cewa canzawa da hannu mafi yawa irin waɗannan abubuwan sai hukuma ne, to gashi ta zo tana yi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan ba zai iya canzawa da hannu ba to da harshensa, shine irin kuma abin da muke yi yanzu. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan kuma ba zai iya faɗa ba to ya ƙi abun, ya ƙyamace shi a zuciyarsa, kada ya je ya zauna da su, shi baya yi amma duk abin da suke baya damunsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zalika ad'aful iman, wannan shine yafi raunin imani, kuma bayan wannan to babu wani sauran imani kuma. To a dunkule hudubar mu tana yin kira ne ga dukkan al'umman musulmi da su tashi su tsaya wajen ganin cewa su sun gyara kansu, sannan kuma sun yi ƙoƙari wajen isar da saƙon da kuma ƙoƙarin hana wasu faɗawa cikin irin wannan yanayi na ɓarna da yake faruwa. Ko Allah zai ji tausayin mu ya kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu na duniya da kuma lahira.
Kan makalla, kai magana abin da shafi gyaran tarbiyya da sauransu da abin da aka gwamnatin jihar Gombe ta yi.
Na'am.
Akwai buƙatar na al'umma su ci gaba da yaba wa gwamnati da kuma yi mata addu'o'i wajen jajircewa ganin wannan aiki yana gudana a cikin jiha saboda kawo gyara a cikin al'umma kenan.
To ai dama kullum abin da malamai suke faɗa kenan. Kullum abin da suke faɗa, kwanaki mun yi mitin kana wajen akan yadda ake tsafe-tsafe, ake yawan ɓarna da shaye-shaye da yawan kisan kai da yawan kaza da yawan karuwanci, yara ƙanana da sauransu. Duk waɗannan abubuwan kullum in an zauna a kansu ake magana. To sai ya zamanto cewa malamai kullum huɗuba suke yi, kullum wa'azi ake yi, a ce abu kaza haram, a ce abu kaza ba kyau, a ce abu kaza. To yanzu gwamnati ta zo tana yi, ta ɗauko wannan ɓangaren tana yi. To mu abin da muke cewa shine muna neman a ƙarfafa wannan gwamnatin, a ƙarfafa ta ta ci gaba da yin abin da take yi na kawo gyara a cikin wannan jiha ɗin. Kuma bayan wannan, bayan an ƙarfafa ta, a riƙa faɗaɗa abu.
Kada ya zamanto cewa cikin ƙwaryan jihar ne ma kaɗai, domin wa'annan masu ɓarnan da suka zo suka cika gari, ai da Adama da ina suke da aka hana a can suka gudo suka taho. To nan ma sai a hana. Idan aka hana, kowa sai ya koma gidan mahaifinsa, kowacce sai ta koma gidan mahaifinta a zauna, iyaye kuma su riƙe 'ya'yansu kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa ta hanyar manzonsa cewa mutum mai kiwo ne a cikin abin da ya shafi iyalinsa, kuma Allah zai tambaye shi. Wa rajul ra'in fi ahlihi, ahli baitihi, wa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi. To wayannan irin yaran a gidajen gala, gidajen giya, gidajen waye da sauransu, a nan suke kwana, su sha su bugu su kwana, su yi duk abin da za su yi, a yi sata, a yi kaza. In an tashi cikin dare a bi gidajen mutane. To yanzu an fasa su. Saboda haka ya kamata a ƙarfafa gwamnati akan wannan aiki da take yi na alkhairi, ko Allah zai dube mu da idon rahama ya saukar mana da sauƙi da albarka a cikin wannan jihar.
Allah ya saka.
Amin.